Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya wanda ke kawo muku Hausa novels na soyayya. Sunana Khadijat Autarsu ya ɗauke da littafin Sirrin Zuci wallafar Freedom. Idan kuna tare da ni a episode ɗin da ya gabata, mun tsaya ne inda mahaifin Musa ya kai ƙarar su kaka yayin da yake so a fito ma ɗansa da ‘ya, a inda kotu suka kori ƙarar. A yayin da kuma a can ɓangaren su Minalle ta yi ma Ma'aruf ƙaryar cewa Shami ta ba da ƙoda, nan kuma suka shirya cewa za su yi aure tare da Shami. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Haka kawai yake jin farin ciki idan yana tare da ita. Tare suka jera har cikin gidan shi, ya ɗauko mata abinci tare da lemo, sannan ya zauna yana tsokanar ta har ta ƙoshi. Komi nata na burge shi, bata tafi ba sai da ya gyara mashi gidan sai ƙamshi yake sannan ta tafi. Bayan ta tafi ya kira Shami ya mata bayanin komi, ya ce mata duk wata magana an riga an gama ta, iyayen shi sun je gidansu an kuma bashi ita. Haka ta koma hostel. Minalla na kwance ta faɗa kanta sai hauka take, ta kusa zama matar Mr. Ma'aruf. Kamar saukar aradu Minalla ke jinta har ta gama ta haukanta bata motsa ba, sai da ta leƙo fuskarta ta ce mata, "You are not happy, MMA." "I'm very happy, Shami. Allah ya sanya albarka." Tana gama faɗar haka ta fice. Ma'aruf ɗin ne ya zo ya kira Shami, tana zaune bisa wani dutse tana hango su. Sai wani iya yi Shami take dukar da kanta ta yi daga barin kallon su, motsi ta ji a bayanta ta ɗago a tsorace. Ma'aruf ta gani ya haɗa hannuwa ya zuba mata ido, saurin juyar da fuskarta ta yi tana kakaro murmushi. Fatima, ya kira sunanta a hankali, akwai abin da ke damunki kawai baki so na sani. "Allah ba komi, Mr. Ma'aruf. Kawai kaina ke ciwo, na fito na sha iska ne," ta faɗa tana murmushin yaƙe. "A nan za ki huta, ta so mu je na kai ki inda ciwon kan zai tafi, kin ji ko?" Shami ta iso gurinta tare da dafe Minalla tana faɗin, "Hubbi, wallahi mu kanmu ba mu san me ke damun MMA ba." Ido ya waro, "Dama kin santa ne?" "Ya friend ɗinta ce," Shami ta faɗa tana murmushi. "Tashi mu je to, kin ji ko? Ki bar nan gurin, akwai sanyi da yawa, kin ji ko?" Rigar sanyin da ke jikin shi ya ciro tare da rufa mata, sannan Shami ta ɗaga ta suka jero tare. Ma'aruf ya ce su shiga mota, ba za su tafi a haka ba. Shami mai miji aka shige gaba, ta glass ɗin yake kallon Minalle. Duk wani motsi da za ta yi a idon shi take. Ya so a ce ita ce ta bashi kidney don ya masifar tausayin yarinyar. Sannan kallonta yake Minalle, komai ta yi burge shi take. Wani guri ya kai su ya masu shopping sosai aka saka a bayan mota, sannan ya ɗauko wasu ƙananan ledoji guda biyu ya miƙa wa Shami ɗaya, ta karɓa tana godiya. Sannan ya miƙa Minalle guda, ta saka hannu dama za ta karɓa, ya ƙura wa zoben da ke hannunta ido sannan ya saki sakin ledar. Da sauri ta janye hannunta ta maido shi baya. Ya so ya ce ta fito da zoben ya gani, amma sai wata zuciya ta ce mishi ba abin da yake tunani ba ne, don yanzu tuni zoben ya mata Minalla kaɗan. Haka ya kauda tunanin zoben a ran shi. Lokacin Alhaji Sadi na tunanin case ɗin ƙarami ne, ko Alhaji Abubakar bai faɗa muwa ba. Ya shirya ya tafi. Ranar da suka je kotun, alkali ya tambayi Rabi shin da saninta aka aurar da Minalle? Rabi ta ce eh, da saninta aka aurar da Minalle. Alkali ya tambaye shin ko ubanta ya san da auren? Ta ce a'a, ubanta bai san auren ba domin ba gurin shi ta tashi ba. Alkali ya ce a kira mishi waɗanda aka ɗaura auren gabansu. Babu shamaki Malam Sani ya kirawo har wanda ya ɗaura auren. Alkali ya ce aure ya ɗauru kuma ba wanda zai warware auren ba tare da wata kwakwarar hujja ba. Alkali ya nemi a kira Minalle. Alhaji Sadi ya ce san ba ta ƙasar. Alkali ya ce to nan da sati 2 a kawo Minalle. Sannan aka sake kaka suka tafi da ita. Hajiyar Abubakar ta tasa Abubakar dole sai ya karɓo ɗiyar shi don tana buƙatar ganin jikarta. Murmushi ya ce shi yanzu bai san inda zai ga su Rabi ba, sai dai ta yi haƙuri. Kuka ta saka mishi amma ya tashi ya fice daga gidan. Lokacin ta yi nadama sosai, kuma Minalla ta bar mata san ɗiya mace don ta gane rahama ce. Ita ma so take ta ga jikarta ko da a ce musaka ce ba ma mai lafiya ba. Alhaji Sadi ya kira Minalle ya ce ta taho gida nan da sati 2.
Ta ji daɗi sosai, ko ba komi dama garin ya ishe ta. Ranar ta fito za ta tafi asibiti, ta ga motar Ma'aruf inda yake aje ta idan ya zo gun Shami. Hanya ta canza, ta yi uban zagaye ta fice daga school ɗin. Taxi ta tara ta kai ta asibitin. Tana zaune doctor na mata bayanin yadda za ta kula da lafiyarta idan ta koma gida. Kanta na bisa tebul ɗin doctor ɗin. Magunguna ya rubuta mata wanda za ta yi amfani kamin ta dawo. Miƙa ma hannu ta yi za ta karɓa, ta ga an karɓa. Limshe ido ta yi ba tare da ta ɗago ba. Kujera ya ja ya zauna kallon doctor ɗin. "Ya jikinta?" ya faɗa tare da kallonta. "Alhamdulillah, bata da matsala," doctor ya faɗa. "Lafiya lau kuma ta zo asibiti?" Ya kalle ta. "Fatima, ki faɗa wa doctor abin da ke daminki." "Babu komi," ta faɗa a hankali. Doctor ya ce, "Ta zo ne tana so ta koma gida. Shine na rubuta mata maganin da za ta yi amfani da shi. Sannan ba za ta sha wani ruwa ba sai Swan har tsawon wata 6." Ido ya limshe sannan ya miƙe. "Tashi mu je, Fatima." Ba musu ta miƙe suka fice tare da yi ma doctor ɗin godiya. Gaban mota ya buɗe mata sannan ya zagaya ya shiga. Ƙura mata ido ya yana karanta tarta. Fatima kamar ta ce mashi Minatu dai, amma babu dama. Sai dai ta juyo da fuskarta gefen shi. Idonta na rufe. Ba da wata manufa ba ya kamo hannunta ya riƙe. "Faɗa min me ke damunki?" Girgiza kai ta, idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Babban yatsan shi ya saka ya share ƙwallon sannan ya tada motar, hannunta na riƙe cikin nashi suka fice daga asibitin. Kafin ya maida ta makaranta jikinta ya hau rawar sanyi, ya shafi wuyanta ya ɗauki zafi kamar wuta. Kwantar mata da seat ɗin yayi baya ta kwanta sannan ya wuce da ita gidan shi. Tun kafin su isa ya kira Shami ya ce ta tarar da shi gidan shi. Suna isa ya yi parking ya fita ba tare da ya mata magana ba, ya ɗauke ta ya shigar da ita gidan. Ɗakin shi ya kai ta ya kwantar da ita saman gadon sannan ya fita ya shiga kicin ya haɗo mata kofi. Lokacin da ya dawo idonta a rufe, sai ya yi zaton ko bacci take ja. Aje kofi ɗin ya gyara mata kwanciya sannan ya rufe ta da bargo. Ya fita daga ɗakin ya koma falo. Yana fita ta buɗe idonta tare da tashi zaune tana kallon ɗakin. Duk kusurwar ɗakin hoton Minalle ne. Wani hoton ma bata san inda ya ɗauke ta ba. Kanta ta ɗaura saman cinyarta tana kuka. Hannu ta saka ta janyo filon da ke gefenta. Ribbon ɗin da ta bashi tun tana 'yar yarinya ta gani cikin wani glass cover. An rubuta "My heart cherry. They say you only fall in love once, but that can be true. Every time I look at your pictures, I fall in love all over again, Minatu." Glass ɗin ta dinga shafa tana hawaye. Ita kaɗai. Motsin magana da ta ji ya saka ta yi saurin komawa ta kwanta. Tana jin lokacin da yake cewa Shami ta shiga ɗakin shi, friend ɗinta na ciki. Ta turo ɗakin ta shiga tana faɗin, "Mina, me ke damunki?" Ta zauna bakin gadon tare da ɗago kanta. "Ayya, me kike wa kuka kuma? Dan Allah ki daina, Mina, tashi ki sha magani za ki samu sauƙi," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ma'aruf ya shigo yana tambayar ta ta farka, amma sai ganin ta ya jikin Shami tana kuka. Bara ya iya jin kukanta ba, shi yasa ya juya da sauri ya fice daga gidan. Da ƙyar Shami ta samu ta yi shiru, ta haɗa mata kofi sannan ta bata maganin da Ma'aruf ɗin ya bata. Ta koma ta yi bacci. Shami ta kira Ma'aruf ɗin ta ce yana ina? Ce mata ya ina Fatima? Da yake ta san Fatima yake ce mata, sai ta ce mashi ta yi bacci. Ya sake ajiyar zuciya ya ce gashi nan zuwa. Ko da ya dawo ce mata yayi ta tsaya su kwana a nan ta kula da ita. Murna ta yi don ko ba komi yau za su yi fira sosai da shi, amma sai ta ga hankalin shi sam ba gare ta yake ba, duk minti 2 za ya leƙa ɗakin ya ga ko ta tashi. Minalla ko ta daɗe da tashi amma ta ƙi buɗe idonta. Tana jin lokacin da suke shigowa da Shami ya ɗaga bargon tare da shafar wuyanta ya ji ko zazzaɓin ya sauka. Shami ta wani haɗa rai tana faɗin, "Me za ka wani taɓa ta bayan ba aurenta za ka yi ba? Ni ba na son wannan wulaƙancin." Shi ma ɗaura fuska yayi ya ce, "Ba kya ganin ba ta lafiya ne? Dan ba ta lafiya sai ka taɓa ta har da wani lumshe ido, me kake nufi?" Bai ce mata komai ba dan baya son ganin fushinta, sai towel da ya miƙa mata tare da faɗin, "Please ki jiƙa shi ki dinga goga mata a jikinta." Hararar shi ta ce, "Tunda har ka iya taɓa wuyanta, wannan ma bara ya maka wuya ba." Kwantar da murya ya ce, "Please Shami, ki yi mata mana, friend ɗinki ce fa." "Ba fa zan yi ba," ta faɗa kai tsaye. "Okay, fita," ya nuna mata ƙofa. Tsaye ta yi tana kallon shi cike da mamaki, tunda take bata taɓa ganin ya ɗaure mata fuska ba sai yau. Kullum cikin lallashinta yake. Tsawa ya daka mata lokacin da ya fito daga toilet riƙe da bucket a hannun shi. "Baki ji abin da na ce maki ba? Get out," ya nuna mata ƙofa. Fita ta a fusace tare da banko musu ƙofar, shi ma ƙaramin tsaki ya ja Sannan ya zauna gefen gadon tare da cire bargon. Har ya kai hannu zai ɗaga mata riga ya tsaya cak yana kallon fuskarta. Miƙewa ya rasa ta yaya ma zai mata. Tana jin shi sai dukan hannun shi yake. Sannan ya miƙe ya fita daga ɗakin. He decide ya je asibiti ya kira wata nurse ta zo ta mata ya bata kuɗi. A falo ya wuce Shami zaune ta kasa fita daga gidan. Tana ganin ya fito ta tare shi, "I'm sorry, habibi." Limshe ido ya tare da kallonta, bai ce mata komai ba. "Kai haƙuri please, bara na je na mata. Ka ji dan Allah please hubby." Ƙofar ɗakin ya nuna mata tare da zama kujeran falon. Da sauri ta shiga ɗakin ta tarar da Minalla zaune tana goga towel ɗin a jikinta a hankali. Ta yi saurin amsa tana faɗin, "Sorry MMA, kawo na maki." A hankali ta ce, "Bar shi ma na sorry please," ta faɗa tare da riƙe mata hannu. Komawa ce ta kwanta, rigarta ta cire, sai dai ta kasa kwance belt ɗin da ke ƙirjinta na aikin da aka mata. Ma'aruf ta kira ya kwance sannan ya fita ya basu guri. Sai da ta yi sati ɗaya a gidan tare da Shami. Kula yake bata sosai, idan ya shigo ya ga tana kuka ya dinga tambayar ta me ke damunta, sai dai ta ce mishi kawai ba komai. Ranar da za su koma ya shigo ɗauke da IB card, invitation card na bikinsu, ya miƙa wa Shami ta gani. Wani tsalle ta buga ganin design ɗin da aka musu da ratsin gold. Ta maƙale Minalla tana nuna mata, murmushi ta yi ta kalla tana karantawa. Mr. Ma'aruf Ibrahim wed Shamsiyya A. Mamman on 21st July 2017. Sai decoration ɗin da aka bi shi da shi da gold ana rubuta Minatu. Idan ba sani kai ba, ba za ka ce mai aka rubuta ba, za ka ɗauka ƙwarewa ce gurin wanda ya buga IB ɗin. "Wow, yayi kyau," ta faɗa tana waro ido. Murmushi yayi ya wuce, sai uban murna Shami take. Sai da ya canzo kaya sannan ya fito riƙe da tiket guda uku ya miƙa musu, da nashi da na Minalle sai na amarya Shamsiya. Minalle ta kalle shi ido a waje ta ce, "Mr. Ma'aruf, ni ba gobe zan tafi gida ba." "Gobe za ki tafi Fatima," ya faɗa a hankali tare da buɗe Coca-Cola ya zuba a cup. Da sauri ta tashi ta je ta ɗauki cup ɗin da sauran lemun tana kallon shi. "Doctor ya ce ka daina shan lemun da ke da gas a ciki." Limshe ido ya sannan ya buɗe su yana mata wani irin fitinannen kallo. Da sauri ta juya ta koma kusa da Shami ta zauna tare da ɗaura kanta saman bayanta. "Zo nan Fatima," ya faɗa tare da miƙa mata hannu. Maƙala kafaɗa ta tana kallon Shami, wacce ita hankalinta ma na ga wayarta, sai ɗaukar hoton IB ɗin take tana turawa a social media. Ido ya limshe ya ce mata, "Me zaki bani tun da kin ɗauke nawa?" Miƙewa ta je ta buɗe fridge ta ɗauko mishi lemun kankana da abarba da ta haɗa ɗazu, ta tsiyaya mishi cup ta miƙa mishi. Hannunta da cup ɗin duka ya haɗe ya riƙe yana kallonta. Ɓata fuska ta ya sake ta da sauri tana yarfa hannu. Tun da safe suka tafi airport, shi da Shami suka zauna side ɗaya, sai Minalla na gabansu ita da wata mata. Ko da suka sauka, Minalla har ta kira su Alhaji Sadi ta ce sun iso, don haka tare motocin su Ma'aruf suka iso da wanda aka zo sauka Minalle. Haka ta shige mota ba tare da ta kalle su ba har suka fice daga airport ɗin. Sai lokacin sake kuka tare da faɗawa jikin Mus'ab don tare suka zo. Bawan Allah duk ya ruɗe, duk da yayi aure har da yaro ɗaya baya tafiyarta. Haka suka isa gida. Sai da ta huta sannan Alhaji Abubakar da Sadi suka kira ta falo. Alhaji Abubakar ya ce, "Da gaske Aminatu an maki aure?" Gabanta ya faɗi don ta ma manta da wani aure a rayuwarta. Ɗaga musu kai a hankali ta yi. Alhaji Abubakar ya ce, "Da yarda ki aka maki auren?" Nan ne ta ce a'a, bata san an yi auren ba, sai dai kawai Musa ya zo ya ɗauke ta. Alhamdulillah, ya faɗa tare da tashi ya fita. Sadi ne ya buɗe mata komai a ranar, har da ba shi ne ubanta na asali ba. Sai da ya faɗa mata sannan ta faɗa mahaifinta na son ta dan ba yadda zai yi ne shi yasa har ya bar ta hannun mamanta. Tabbas bata musa ba, mahaifinta na son ta dan zaman da ta yi tare da shi ya nuna mata so, sai dai ba shi da dalilin da zai banzartar da ita dan mahaifiyar shi ta umarce shi. Don haka ta ce ma Sadi ya yi haƙuri ta ci gaba da kallon shi a matsayin ubanta. Nan ya nuna mata matsayin da uwa ke da shi ga 'ya'yanta tare da mata wa'azi sosai har jikinta ya sanyi, ta cire kalmar da take faɗa cewa bata ɗauke shi uba na kirki ba. A ranar ta ɗauki Abubakar a matsayin ubanta, amma ta kasa yarda da hajjiyar shi a matsayin kakarta. Basu bar falon ba sai ga hajjiyar ta shigo tana murna an faɗa mata Minalla ta dawo. Ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Yaushe kika dawo 'yata?" Zara jikinta ta fita daga falon ta bar ta zaune tana kallon ikon Allah. Sadi, lafiyar Aminatu kuwa, ko wani abu kuka yi mata? Murmushi ya ce, "Babu abin da ya same ta Hajiya." "Anya kuwa?" Sadi ta faɗa tana taɓa hannu. "Me kika gani ne Hajiya?" ya faɗa yana murmushi. "A to na ga yadda Minalla kenan Da nan da ni yau ta nuna kamar bata sanni ba. Ka san Allah Sadi, ina ƙaunar Aminatu da iyayenta za su bar man ita, da ta zauna hannuna har na aurar da ita. Shin ni ko Sadi baka san inda Rabi da ɗiyarta suke ba? Idan na ma Abubakar maganar baya saurare na. Hajiya kenan, yanzu kuma jikar har mace kina so? Jikinta yayi sanyi ta ce, to tunda ita Allah ya bani ba dole na rungume ta ba. A'a Hajiya, ki tsaya ki gani ko Allah dai zai baki namijin. Yana gama faɗar haka ya tashi ya shiga ya kira mata matar shi ta fito. Sama sama suka gaisa ta tashi ta tafi cike da tunani. Tun da safe Minalla ta shirya ta ce wa Sadi za ta je gida gurin mamanta. Direba ya saka ya kai ta har Zariyan, sannan ya bata kuɗi masu yawa. A zaure ta tarar da mamanta na waina, ta rungume ta cike da murna suka shiga cikin gida. Ta sake mamanta ta faɗa cinyar kakan nata tana kuka. Yaro ya shigo wai ana kiran Minalle, kamar ta ce ba za ta je ba, sai kuma ta ga ƙara ta je, kila direban da ya kawo ta ne zai juya. Don haka ta ɗauki gyalenta ta fice. Sai da ta ɗaga kai ta kalli benen gidan su Ma'aruf kafin ta fita. Sai ta gan shi riƙe da robar suwan yana waya, sai murmushi yake da alama da Shami yake. Ajiyar zuciya ta sake ba tare da ta fita ba, sai aikawa ta yi ta ce wanda ke kiranta ya shigo tana zaune. Kamar mahaukaci ya shigo, duk yara mai yayi baki. Sa sauri ta ja baya tana ɓata fuska ta nuna shi, kai ke nema na? Washe baki yana faɗin, ke ce Minalle? Minalle ke kika koma haka? Allahu akbar, kin gane ni? Ni ne Musa. Musa ta faɗa tana kallon shi sama da ƙasa sannan ta ce, daga ina? Baki ya washe ya ce, Musa dai mijinki, har kin manta ni? Gaskiya an cuce ni. Ido ta waro, o wai Musa ɗan Sani na gidan Siliba shi ma Minalle. Bara na je na faɗa wa baba kin dawo sai a janye ƙarar sai mu koma ko? Dariya ce tare da nuna shi da hannu, ina jin har yanzu baka manta da kowa ce ce Minalle ba ko? Bata jira amsar shi ba ta koma gida ta bar shi tsaye. Mamanta ta kalle ta ta ce, wane ne ya aiko kiranki mama? Wai Musa ne, ta faɗa a hankali sannan ta kalli kaka tana goge hawayen da suke neman zubo mata. Ta ce, kaka, mai ƙamshi ya shigo? Ɗaga mata kai ta yi ta ce, ya zo Minalle, kullum sai ya tambaye shin kin dawo Minalle, ko ɗazu da safe ya shigo ya gaida mu, jiya ya dawo ma. Limshe ido ta yi a hankali tana kallon wainar da suke ta lodawa a kula. Wannan fa ta ce ta mecece? Tsohuwar ta kau da kai ta ce, gudunmawa nake yi wa mai ƙamshi ta bikin shi, aure zai yi jibi ake ɗaura auren ma Minalle. Kaka ta goge hawayen da suka zubo mata ta ce, na so Minalle, na so ki zama matar Ma'aruf, amma aka cuce mu, yana son ki sosai. Tashi ta tana faɗin, zan koma kaka. Da sauri ta fice daga gidan ta shige mota ta ce su koma kawai. Haka direba ya ja ta suka koma gida ba tare da ta yi kwanakin da ta zo yi ba. Tana shiga gidan ta tarar da Shami ta zo, suka rungume juna suna ihu. Shami ta ce ta zo ɗaukar ta ne, ana ta hidimar biki amma babu ita, sannan Mr. Ma'aruf duk ya fi ya damu baki zo ba. Gaskiya ki shirya dan ni na riga na tambayi Daddy da Mommy, ashe ba wanda kika faɗa wa mawa, da ban zo ba da ba za ki zo ba kenan. Murmushi ta yi ta ce, Shami aikin san dole na zo bikinki. Harara ta sake mata ta ce, ban ga alama ba, ni dai yanzu ki shirya mu je. Duk wani abin da za ta buƙata sai da ta ɗauka, sannan ta shiga ta yi wa Mom bankwana suka shiga mota, da yake Shami tare da direba suka zo suka koma Zaria. Tun a mota Shami ta kira Mr. Ma'aruf ta ce tare suka taho da Fatima. Yana tsaye ta bene ya ƙurawa gidan kaka ido ya waro ido yana murmushi ya ce, da kun shigo gari ki kira ni. Okay Hubbi, ta faɗa tare da kissing ɗin wayar sannan ta kalli Minalla ta ce, gaskiya dole ki saki jikinki wannan bikin in ba so kike yi ki ɗaga wa Hubbi hankali ba. Ni na rasa wani irin mutunci ne tsakaninku. Kar fa ki man snatching. Murmushi Minalla ta yi ta ce, ki sha kurmin ki Shami, sanin kanki ne ban da niyyar maki snatching. Kar ki manta kidney ɗina ɗaya tana jikin shi, kuma silar hakan ne na haɗa ku. Kin ga ko faɗin kalmar snatching kamar butulci ne kika muni. Za ta yi magana ta dakatar da ita, please mu bar wannan maganar Shami. Shami ta kwantar da kanta a bayanta tare da faɗin, I'm sorry Mina. Limshe ido Minalla ta ita ma ta ɗaura kanta saman cinyarta. A haka har suka isa. Suna shiga garin ta kira Ma'aruf ta faɗa mishi sun iso, ya ce su jira shi bakin gari zai zo ya ɗauke su. Kusan minti 15 suka yi ya iso tare da ƙwanƙwasa musu glass ɗin motar, da yake side ɗin Minalle ya yi knocking sai ta sauke glass ɗin. Ƙamshin shi ya buge ta, bata san lokacin da ta furta mai ƙamshi na. Saurin kallon bakin ta tare da faɗin, me kika faɗa Fatima?
Limshe ido ta yi tare da buɗe ƙofar ta fito. Mai sauraro, duka-duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Shin za a samu nasarar ɗaura auren Minalle da Ma'aruf ko kuma da Shami ɗin dai za a ɗaura? Sannan kuma ya za a ƙare da Musa case ɗinsu na kotu tsakanin abin da ke faruwa wanda yadda za a yi a kashe auren Minalle? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ina tare da ku a koda yaushe.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.